Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 14. Sake kallon shaidanin Ramla ta ce, ita ma ba zan iya bayar da ita ba. Sai dai dole a cikin hudun nan zan yi haƙuri da ɗaya. Saboda haka na bayar da yata bebiya, ji a ɗauke ta, har naman ta na baku, ku ci ku yi shagali. Gabaki ɗaya wajen ihu aka saka, aka fara wasu wake-wake irin nasu na matsafa. Hajiya Turai kuwa ajiyar zuciya ta sauke tare da miƙewa tsaye, jikinta duk a sanyaye. Mami da take laba a gefe wata irin zabura ta tare da cewa, ƙarya kike Ramla, wallahi ba zan yarda ki ba da jikata ba. Tana faɗan hakan ta bace a wajen baki ɗaya. A ɗakin da bebi take kwance momi ta bayyana, ɗauke yarinyar ta yi. Sannan suka ƙara ɓacewa da ita. Wani waje ta kai ta wanda ba za a ce ga wajen ba. Wani ɗan ƙaramin ɗaki ne da yake ɗauke da gado mai kyau ta kwantar da ita, sai kuma ta rufe ta da bargo mai laushi. Fitowa ta yi daga ɗakin ta tsaya a gaban ɗakin, sai ta fara wani surkulli. Nan da nan ɗakin ya zama babu shi a wajen, tamkar ma ba a yi ɗaki a wajen ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da barin wajen. Sai wajen ƙarfe 3 dare sannan Hajiya Turai suka watse, ko ya koma inda yake. Bayan an gama magana gobe za a ɗauko bebi. Sai kuwa a asibiti ya kwana tare da su Daɗi da Momi. Sai dai abun mamaki, ƙarfe 12 dare da ya shigo ɗakin bai ga Momi ba. Dadi ne kawai a zaune akan sallah yana addu'o'insa. Zainab kawai duba tare da cire ruwan da aka saka mata, sannan ya sake duba kafar kafin ya koma ofis ɗinsa ba tare da ya magana ba. Wace gari da safe kamar ƙarfe 7 Momi zaune akan kujera, sai dai hankalinta da tashi yake. A kallon farko da kamata zaka fahimci hakan. Dadi da ya gama zikar ɗinsa kenan ya kalle ta tare da cewa, Hajiya Bilki, jiya da daddare ina kika tafi? Zuciyar Momi ce ta buga da ƙarfi. Ta saita kanta tare da cewa, Alhaji, na shiga ɗakin da aka kwantar da yarinyar can saboda a nan hankali na ba zai kwanta ba. Ganin Zainab a wannan halin yana sake tayar min da hankali. Shi yasa na fita daga ɗakin. Kallon ta Daɗi ya cike da tausaya ce, ta za ki ci gaba da mata, insha Allah za ta samu lafiya. Tamkar yadda muke fata. Sannan a jiya Alhaji Musa ya kira ni yake sanar da ni Allah ya yi wa Alhaji Lawan rasuwa. A wani irin firgice Momi ta miƙe tsaye tare da ɗora hannu a ka ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me kake faɗa min ne? Kawu Lawan ya rasu. Shikenan ba mu da kuwa, dama shi kaɗai ya rage mana, gashi ya tafi. Shikenan ba mu da wani gata a duniya, ta faɗa tana rabka kuka tamkar gaske. Cike da tausaya da kuma mamaki Daɗi ya miƙe tsaye kama ta ya zauna tare da cewa, ba Hajiya Bilki, ya kike abu sai ka ce karamar yarinya? Wace irin magana kike faɗa haka? Ki mishi addu'a, ba ki ci gaba da ihu ba. Allah sarki kawu Lawan, Allah ya ji ganka da rama. Ƙarfe nawa za a yi jana'izarsa? Ƙarfe 9 ne, amma aike za ki zauna a wajen Zainab, ni da Sef zai mu je tare. A Alhaji, ba za a yi haka ba, zan je can wajen su Nadiya na roki mahaifiyar su ɗaya daga cikin su ta zo ta zauna da ita, sai na je a yi jana'izar da ni. Oke, to shikenan, ki je ki faɗa musu sai ta zo kafin mu je gida mu shirya. Umma tana kwance akan sallah da ta tafi sallah, sai suna biya da suke kintsa ɗakin tare da cire kwanukan da aka kawo musu abinci daga gidan Sef. Da sallama Momi ta shigo, miƙewa Umma ta yi tana mai amsa sallama. Zama Momi ta a bakin gadon da Nadiya take kwance. Sannan suka gaisa da Umma. Da ɗan mamaki Umma ta ce, Hajiya, lafiya ko na ganki da sassafe haka? Ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, wallahi ba lafiya ba umman su. Nan ta bata labarin da abin da ya faru da Zainab. Ba ƙaramin tashin hankali su Umma suka shiga ba, cikin tausaya ta ce, Allah sarki, yarinyar kirki, jiya muna tare, ashe haka abu ya faru ba mu sani ba. Allah ya bata lafiya sa kafara, Allah kuma ya tsayar a haka. Da amin Momi ta amsa, sannan ta ce, yanzu ma na zo neman alfarma ne. Kanin mahaifina ya rasu jiya da daddare, to ina so ɗaya daga cikin yaran nan ta zauna da Zainab ɗin tare kafin mu je wajen mutuwar mu dawo. Haba Hajiya, me zai hana? Ai da baki zo ba kika turo za su tafi. Bari su biyun su je tare su kula da ita kafin ki dawo din. Godiya Momi ta mata, sannan suka fita tare da su Nabiha. Nadiya kuwa har lokacin bacci take, bata san abin da ke faruwa ba. A ɗakin suka samu Sef tsaye, Daɗi na faɗa mashi mutuwar da aka yi. Shi kanshi ya jijjiga da rasuwa Alhaji Lawan ɗin. Allah da Allah ya masa, sannan ya ce, Daɗi, zan je gida yanzu, sai mu haɗu a can wajen rasuwar.
Amsa mishi Daɗi ya sanna ya juya gaishe da Momi. Amsa mishi ce cike da kulawa. Abinda Sabi ya daɗe bai gani ba ta Daɗi sai da yin mamakin Momi. Yau ita ma kanta ta ga kan a fuskokinsa, amma sai bata nuna kan a fuskarta ba na cewa ta fahimce su. Ɗakin su Nadiya shiga gaishe da Umma. A nan ne take mishi taziyar rasuwa, sannan ya duba Nadiya. Alhamdulillah kuwa, kafar tana yin kyau sosai. Da sauri da sauri ya karasa wajen motar ya shiga. Na Allah Allah yake karasa gida ya ga shi. Kasancewar jiya yayi mummunan mafarki akan ta, tun lokacin hankalin shi ya tashi. Ya kira wayar Ramlat ya kai sau 50 amma bata daga ba. Ya kira wayar Hajja, nan ma shiru ba daga ba, kai sake tayar mishi da hankali. A ɗan kalilan ɗin mintuna ya karasa gidan, yana zuwa ka buɗe mishi gate. Da sauri ya shiga da motar cikin gidan, zuciyarsa na sake bugawa. Ko bakin ɗin motar mai kyau bai ya fito da sauri ya shiga cikin gidan nashi. Babu kowa a falon, kamar kullum bai tsaya ko ina ba sai ɗakin bebi. Babu kowa a ɗakin, a gadon da take ma bata nan. Hakan yasa ya juya da sauri ya ɗakin Hajja. Da sallama ya shiga amma bai karasa ba, ya tsaya cak. Hajji ya gani kwance tamkar gawa, sai dai idanuwanta a buɗe suke. Hannayenta da a mummurɗe, kowanne ya yi gefe. Da sauri sai bai karasa ɗakin yana faɗin, "Hajji, lafiya kuwa?" Ya faɗa yana taɓa ta. Sai dai abin mamaki, jikin nata tauri tamkar wacce ta shekara haka. A matuƙar tsorace sai bai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, me yasa me ki haka?" Ya faɗa yana sake data a jikin shi. Gabaki ɗaya jikin nata ya sandare tamkar wacce aka saka a cikin firij ta yi kankara. A rikice sai bai mayar da ita ya kwantar, sannan ya soma duba ɗakin. Sai dai babu bebi, babu alamar ta. Da sauri ya fita daga ɗakin yana kwaɗawa Ramla kira. Ɗakin ta ya shiga da akan gado ya ganta dukunkune cikin bargo tana bacci, hankalinta kwance. Bargon ya ja da ƙarfi ya faɗi ƙasa, sai a kallon ta da mamaki a fuskarsa, ganin irin kayan da suke jikinta. "Wani irin kaya ne wannan, Ramlat?" Tsaki ta za tare da cewa, "Kamar ya wani irin kaya ne? Baka gani ne ko ka fara makancewa ne?" Saboda yanzu ba faɗa ba ne a gaban sai ya ce mata, "Ina baby?" Kallon shi ce tace, "Tana ɗakin ta mana." A ɗan fusace ya ce, "Ba ta ɗakin ta, ba ta ɗakin Hajja. Hajja na same ta a wani mummunan hali. Ramla, me ya same ta?" "Kamar ya me ya samu Hajjan? Jiya da ta lafiya kalau muka rabu da ita. Sannan ni da kaina na je na kwantar da baby a ɗakin ta. Sai dai ina jin idan ta tashi ka tambaye ta, ko ka tambayi masu kula da ita ko suna tare." Ba tare da ya ce ko bai juya da ɗan gudun shi ya fita. Ramlat ma da sauri ta biyo bayan shi, jin ya ce bata bai ga baby ba. A kicin ya samu sabuwar mai aikin da Ramlat ta kawo, Uwa ne. Kallon ta ya ce, "Waye ɗauki baby a cikin ku?" Durgusawa ta ce, "Yalla baya, tun asuba da naje gyara ɗakin ba ta ciki. Na ɗauka a wajen Hajiya ta kwana." Wani irin mugun kallo Ramla take mata, sannan ta ce, "Wani irin banzan magana ki haka, Uwa ne? Ina ƴata? Ina kuka kai min ita? Ki je maza maza ki tattaro min duka ma'aikatan gidan nan." Da sauri Uwan ta fita domin cika umarnin uwar gidan tasu. Sai kuwa dafe kan shi kawai yana jin yadda zuciyarsa take bugawa. A cikin mintuna 2 duk ma'aikatan gidan suka halara a falo. Kallon su sai ya ce, "A cikin kowa ya ɗauki baby?" Duk kallon kallo suka fara, babu wanda ya ba da wata amsa, dan kan babu wanda ya ɗauki yarinyar. A wani mugun tsawace sai ya ce, "Ba za ku faɗa mun ba ko za kuna kallo na? Wa ya ɗauki baby a cikin ku?" Da a riƙe suka fara cewa, "Allah, ba mu ɗauke ta ba, mai gida." Da gudu Ramlat ta hau sama ta je ta duba ɗakin baby ko ina, amma babu yarinya, babu alamar ta. A matuƙar rikici ta data da cewa, "Allah, ba zan yarda ba, ku fito min da 'yata. Uban wa ya ɗauke min yarinya?" Ta faɗa tana kallon su. Gabaki ɗaya jikinsu ne ya soma rawa, nan kowa ya fara rantsewa kan fashi ya ɗauke ta ba. Kallon su sai ya ce, "Wallahi idan ba ku faɗi gaskiya ba, yanzu police za su zo su yi maganin ku." Yana faɗan haka ya juya koma ɗakin Hajja. Ko da ya shiga ɗakin bai san abin da zai yi ba, hakan ya sa ya zaro waya sai ya kira Daddy ya ce da shi, "Please Daddy, ka zo gida da gaggawa, Hajiya ba lafiya." Yana faɗan hakan ya katse wayar. Mubarak ya kira ya ce da shi ya zo gidansa yanzu, sannan ya kira Kasim ma ya ce su zo gida, babu lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Amina, Allah ya ji kanki da rahama, Allah ya sa kin huta. Cewar wata kanwar na Jummai da suke yi wa Amina sutura. Cike da tausayi kowa ke kallon gawar Amina bayan an gama mata sutura an ajiye ta kafin a fita da ita wajen maza su miƙa ta gidan gaskiya.
Inna Mari da take zaune a ƙofar ɗakin ta tare da wasu mata ta fashe da wani irin uban kuka. Tana cewa Allah ya saka miki Amina. Dama abin da muke gudu kenan, bin samari. Su je su kai ka su baro, yanzu gashi sun yi sanadiyar mutuwarki. Allah dai ya tsine musu, ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Babu wanda ya tamka mata, sai dai mata da gulma nan da nan suka fara kuskus suna ƙananan maganganu. Wasu mata da suke zaune su biyar a gefe ɗaya ta ce, ni kuma na ji an ce sace ta aka yi jiya da daddare, aka yi mata fyaɗe, aka zo aka jefar da ita bayan layi. To ko da aka yi ta asibiti ma ashe ta daɗe da rasuwa. Amma kan ban yarda saurayi ta ba aka yi mata haka ba. Kallanta ɗayar ta ce, ki ji mun Salamatu da ƙoƙari. Kina jin magana daga matar babanta ta ce saurayi ta ba aka yi mata wannan abin. Ke kuma kina musawa. Kiyawa da ba za ki yarda ba. Wallahi ni kan na yarda tsaf, dan Amina za ta iya abin da yafi wannan. Nan dai kowa ya ta faɗin albarkacin bakin shi. A ƙofar gida kuwa maza ne da yawa. Wasu suna alwala, wasu kuma suna zazzauna akan tabarma. Abu yana zaune daga gefe ya yi shiru, daga gani dai tunani yake. Wani wanda yake a gefensa ne ya taɓa shi tare da cewa sai haƙuri fa Malam Lamido. Allah ya ji kanta, Allah kuma ya saka mata. Kallonsa kawai abu ya ba tare da ya amsa ba. Fito da gawar da aka yi ne wasu suka miƙe. Ajiye gawar aka yi, sannan aka yi sau aka yi mata sallah tamkar yadda addini ya koyar. Sannan aka ɗauke ta aka tafi da ita gidanta na gaskiya. Allah ka sa mu cika da imani, amin summa amin. Bangaren su Umma san ba su san abin da ke faruwa ba, don su baki ɗaya hankalinsu yana kan Nadiya da Zainab. Musamman ma Zainab da har yanzu bata san inda kanta yake ba. Ga kafar daga jiya zuwa yau ta yi wani irin baki mai ban tsoro. Kallon Nabiya da take zaune a kusa da ita Umma ta ce, ni kam yarinyar nan nake ga kamar ba karya kaɗai ba ne a kafar ta ɗin nan, kamar akwai shafar aljanu. Da sauri Nabila ta kalli Umma ta ce, a Umma dan Allah karki faɗa haka. Kin san manyan mutane ba sa son haka a rayuwarsu. Bare Zainab da take irgata. Idan iyayenta suka ji haka daga bakin ki wallahi sai ya zama matsala. Gaskiya ne Umma, dan Allah ke shiru karki sake magana, ni wallahi tsoro maman su take bani. Duk lokacin da muka da ido da ita sai na ci gaba na faɗi, cewar Nabiha. Shiru Umma ta yi tana nazari akan maganganun yaran nata, tabbas ta san gaskiya ne abin da suka faɗa. Kuma ko ita ma shaida ce tana jin wani iri duk lokacin da suka haɗa ido da Hajiya Bilki. Sai dai Umma ta yi saurin ɗauke kanta saboda ba za ta iya jure kallon nata ba. Dadi yana fita, Momi ta cire kayan jikinta da sauri ta saka na tsafinta. Wasu tarkacen tsafi ta ɗauka sannan ta bace a ɗakin. A wani kurgumin daji ta bayyana, wani uban ihu ta kurma tare da zubar da wani abu kamar yaji a wajen. A take Ramlat ta bayyana a tsaye cikin kayanta ita ma. Kallonta Momi ta sannan ta ce, ke Ramlat, karki wasa da ni domin ni na wuce tunaninki. Ko ita mahaifiyarki da kika ga ina mata biyayya, ina bin dokar ƙungiya ne ba wai don ina tsoronta ba. Saboda haka ki yi gaggawa fita daga rayuwar Sef daga yau ɗin nan, bana son na sake ganin ki a matsayin matarsa. Wata uwar dariya Ramlat ta sheke da ita, wata sai da ta karaɗe ga baki ɗaya dajin sannan ta ce, Hajiya Bulki, Hajiya Bulki uwar Sef, to wai ke kin isa ki raba ni da Sef ne? Ke awa ke ɗin banza wacce baki kai komai a wajena ba, to bari ki ji na faɗa miki, wallahi wallahi ki fita a harkata, sannan ki fita daga harkar Sef. Daga yau idan kuma ba haka ba wallahi sai na yi sanadiyar barin ki duniya. A mugun fusace ta ɗaga hannunta da wani abu ya fito ta tura Ramla da sauri Ramla ta kauce ta da cewa na fi ƙarfin ki fa Hajiya Bilki. Ina saurara miki ne kawai saboda alakar mu, ba dan haka ba wallahi da yanzu sai dai a yi labarin wata ba naki ba. Sannan ki damun da yata duk inda kika kai min ita. Na duba na ga ke kika ɗauke ta, ki gaggawa damun da ita tun kana ɗauki mummunan mataki a kanki. Ko uwarki Turai ba ta isa ta saka na dawo da bebi ba, kuma na tabbata duk binciken da za ku yi a duniyan nan ba za ku taɓa samun inda take ba. Saboda haka ki ba abin da na faɗa miki na rabuwa da Sef. Sannan bari na ƙara miki da wani labarin. Na yi wa Sef mata wacce kuma a cikin satin nan za a ɗaura musu aure da ita. Na haka ki fara tara kayanki. A fusace Ramlat ta zubo wa Momi wuta daga bakinta da ya koma tamkar ba na ta bar sauri Momi ta kauce, amma duk da haka sai da ya ɗan taɓa hannunta. Ƙarya kike Bulki, babu wata mace da ta isa ta shigo gidana a sunan matar Sef. Wallahi a ranar da aka kata to tabbas a ranar sai ta kwana a lahira. Ke duk wanda suka halarci ɗaurin auren ma sai na kashe su, bare ke da kika sanar da ni. Har yanzu baki san wace ce Ramlat ba. To ina tabbatar miki kina dab da sanin wace ce ni. Sannan daga ƙarshe ina faɗa miki ki fito min da yata. Ta faɗa da ƙarfi sai da dajin ya amsa kowa.
Ni da ke Ramlat ɗan halakka fasa, wallahi sai na nuna miki ƙarfi na da kuma iko na. Kafin ki nuna min, ni zan nuna miki. Duk ranar da aka fara kawo miki yaranki da suke ƙasar waje ɗaya bayan ɗaya babu rai, zaki gani. Ramlat ta faɗa tana ɓacewa daga wajen. Duba duba momi ta fara wajen ko za ta ga Ramlat, amma babu kowa a wajen. Ranta mugun ɓace ta ɓace ta dawo gida, tabbas sai ta dawo da yaranta kusa da ita. Tun kan Ramlat ta illata su, domin ta san za ta iya wanda ya fi haka ma. Kayanta ta canza, ta saka hijabi, sannan ta je kicin, kasancewar an gama abinci, ta ɗauka ta wuce da shi asibiti. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.